Sa'an nan na uku, ma'abuciya addini. Ma'abuciya addini ba kamar yadda mutane ke kallonta take ba, ita ce mai tsoron Allah tashin farko, ba ilimi kaɗai ba. Yarinya ce mai tsoron Allah, yarinya ce mai aƙida ta gari, yarinya ce mai ilimin addini, sannan yarinya ce mai kyawun ɗabi'u. Dole sai ta cika waɗannan siffofin guda huɗu kamin a kira ta mai addini. Sai dole akwai tsoron Allah, sa'annan akwai aƙida ta gari, akwai ilimi na addini, sa'annan akwai kyawawan ɗabi'u. Domin akwai wadda za ka ganta da ilimin addinin, amma idan ta hasa maka abin ba kyau. Wasu sun je su gayyato ta mata ta yi musu walima, mata ne, duk da yake ma walimar mata ma ba ta da asali. To sun je su gayyato ta ta yi musu walima. Abin mamaki, suna zuwa gida sai suka tarar da ita ta ci ƙwallon mijinta, ta ci muimuye, an yaga riga tenan, an yaga ce, shi kuma ya buge bakinta na yana jini. Ita ce za ta je ta yi musu walima, tana ja musu aya, tana faɗin ku yi ma mazajen ku da'a, ku yi ma mazajen ku menene, ku yi ma mazajen ku menene. Sai kawai suka dawo suna susan kai. To me za su je yi? Sun ga misali. Don haka ba ilimin kawai ba, hadda ɗabi'u. Dole sai an kula da ɗabi'u, kuma dole sai an kula da mi? Sai an kula da tsoron Allah.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Dole sai an kula da mai tsoron Allah. Kaga rashin neman mai addini shine matsalar yau. In ka ji an ce mazinaciya ce, to ka kame kanka. In ka gane ta cikin TikTok tana batsa, kama kanka. An fahimci wannan? In ka gane ta wajen al'amura na banza, kama kanka, ba irin taka bace. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin mazan da ya kamata su aure ta. Azani.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
To kaga auren mazinaciya, Allah ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'minai. Duk yanda zaka fassara aya, je ka fassara. To amma ni wannan gabar ta wa hurrima zalika alal mu'minin, sai mu je da zaka tawilinta. Da za mu ɗauki wannan ayar sai mu kwana 10 muna faffasa ta, muna fidda abin da ke cikinta, mutane su san ma'anarta tiriyan tiriyan, tsakanin hadisai ingantacci da da'ifai da maganganun malamai, tsakanin masu asali da waɗanda ba su da asali, duka a fitar, sai mutane su fahimci abin da ake nufi. Ayar tana ƙoƙarin hana ka ne kada ka auri mace wadda take mazinaciya. Sai wani ya ce, to ai mazinaciya aka ce, wadda ke TikTok ai ba mazinaciya ba ce ko? To sai Allah maɗaukin sarki ce, in baka gane karatun ba, bari a yi maka wani karatu na daban. Allah maɗaukin sarki ya ce alkhabisatu lil khabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce alkhabisatu, miyagun mata. Yan TikTok ba mai musu miyagu ne waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa batsa. Kana jin wata tana faɗin wai ta 'yan maɗigo ce, ita lesbian ce.
Kana ji wata tana faɗin sunan al'auran mata da al'auran maza ko? Wanda ko kai da annamiji yau da aka san baka kai kunyan mata ba, aka ce ka fito ka faɗi irin wannan magana, baka iya faɗinta. Wata za ka ji ta afka wani irin zagi, ta faɗo wasu kalmomi ga sunan dai kun sani, ba abin da ba ku sani ba ne. Wata za ka ga ta saki jikinta, tana rawa, tana gwatsu, tana menene, ga sunan. To irin waɗannan mata lil khabisina, na miyagun maza ne. Allah ya faɗi. Da haka kai in mugu kake irin su, to je, ba matsala. Amma kai mutumin kirki mai kira in tun da sai an walwala wannan matsalar. To ba fagen karatun ba ne nan, ba lokaci, ga ma magariba ta yi ko? Ba lokaci da sai mu warware hadisin zare da abawa ta mu ga abin da ke cike shi, ka gani in ya inganta, in bai inganta ba. To bisa ga wannan ka'idar, matan banza, miyagun mata, ƙazamman mata, na ƙazamman maza ne, na miyagun maza ne. Wal khabisuna, haka ma miyagun maza, lil khabisati, na miyagun mata ne. An gane? Wa tayyibatu, su ko mata na gari, lil tayyibina, na maza na gari ne. Don haka matan nan masu addini na masu addini ne. Shi yasa nake jin takaici wata da in ga yarinya tana sa niqabi, tana sa hijabi, tana sa, tana kaza, tana karatun Qur'ani, ga halin ƙwarai, ga komai, iyayenta kurum a waye gari wai sai wani ya zo kawai yana neman aurenta. Ba tsaya an ka dibi ko wani iri ba ne, daga dibi dai aka gane shi cikin mota perfection, ko kuma an gan shi cikin wata ƙata dunkulallen jib, shikenan sai a ce a ai komi ya ƙare, ai shikenan, ai inda ma da taho ku kun zo da kayan ɗan mai aure tun nan ma sai a ɗaura. Ina jin ciwon haka. Sai ta aure shi, kwana 2 sai ka ganta da wani ɗan ƙaramin gyale tana yawo, ta ɗebe hijabi saboda ya lalata addinin. Don shi ne na ce idan muka buɗe wannan makarantar wadda muke mutum mu buɗe, za ku samu mata mahaddata ƙur'ani jihar Sokoto. In ka ja ta, ta buga maka ayoyin ƙur'ani, baka fahimta ba ta buga maka Sahihul Bukhari. In kan kai rawa yake kamar kan keke, ka ƙi ka fahimta, sai ta buga Muslim, ta jeho maka Abu Dawuda, ta taɗe ka da Nasa'i, ta taushe ka da Tirmizi. Sa'an nan wani abu ma in ta ƙare kuma sai ta fara ja maka Isaac Newton, Gregor Mendel, Anthony van Leeuwenhoek, ta riƙa ja maka su Albert Einstein, su Charles Darwin, su Erasmus Darwin, kuma ta gwada maka bokon. Don haka ko ina za ta shiga ta gwada maka. To irin wannan kam babban goro ce sai magogin ƙarfe. Wanda ya zo neman ta sai su alaramma sun caza shi. Idan suka mai jaraba ƙur'ani, sa'an nan sai mu ɗauke shi mu kai shi wajen su Malam Jabir, su kuma su mai jaraba hadisi. Kuma kada ya yadda ya faɗi Abu Dawuda. Ko ya ci Bukhari, ya ci Muslim, in ya faɗi Abu Dawuda shikenan ya faɗi. Don haka ya riƙe kuɗin shi. Mu ɗaliban da za mu tara kenan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama buɗe wannan makaranta. Da yake lokaci ya riga ya yi, ga shawarwarin suna da yawa, kusa abu 12 na lissafa nan, uku ɗaya muka samu faɗi. Da fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a ciki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da su. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da su. Wannan auren na Malam Adam da Malama Halimatu Sa'adiya, Abu Ammar da Ummu Ammar, Allah ya sa albarka ciki. Sauran auren raki na al'ummar musulmi, ya Allah ka sa muna albarka ciki. Zuri'anmu, ya Allah ka ƙara mata albarka. Ya Allah ka ba mu mahaddata Ƙur'ani. Ya Allah ka ba mu mahaddata Bukhari.
Da mahaddata Muslim. Ya Allah, ka sa muna albarka cikin rayuwarmu baki ɗaya. Waɗanda ba su yi aure ba kuma, Allah ka ba su abin yin auren. Kuma Allah ka ba su maza, ka ba su mata na gari. Mata ma waɗanda suke neman miji, Allah ka ba su miji na gari. Waɗanda suke zaune gidan aure kuma, Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka taimake mu. Waɗannan bandit da sun kai muna yawa da sauran 'yan ta'adda a cikin ƙasashenmu, Allah ka yi muna maganin su. Wannan talauci da rashi da ya muna yawa cikin ƙasashenmu, ya Allah ka ba mu wadata. Ya Allah ka yi muna mafita. Ya Allah ka yi muna mafita.